Ga kanin labaran da muke tafa da su. Wani sabon harin ta'addanci a Najeriya ya yi sanadin mutuwar 'yan sa kai 11 a yankin da aka fara haƙar mai da ke arewacin ƙasar. Mayaƙan M23 sun ƙwace iko da wani gari da ke arewa maso gabashin Congo. Sannan Majalisar Zartaswar Isra'ila ta amince da faɗaɗa yaƙi a Gaza. To madalla, yanzu kuma ga labarin bi da bi. Aƙalla jami'an sa kai 11 'yan bindiga suka kashe a ƙaramar hukumar Alkaleri ta jihar Bauchi a wani yanayi da ba safai aka saba ganin hare-hare a wannan yanki ba, wanda ke matsayin guda cikin yankunan da aka gano albarkatun man fetur a arewacin ƙasar. Mazauna yankin sun ce 'yan sa kan da aka kashe jami'ai ne da ke gadin gonakin da ke gab da wajen haƙar man na yankin. Jam'iyyar NNP mai adawa a Ghana da haɗin gwiwar wasu ƙananan jam'iyyu na gudanar da zanga-zanga da nufin tilastawa shugaban ƙasar John Dramani Mahama da ya mayar da cibjojin ƙasar Gertrude Torkornoo da wato da ya dakatar daga muƙaminta. Tun farko shugaban da kansa ne ya dakatar da Torkornoo daga muƙaminta, matakin da ya haifar da zanga-zanga a ƙasar. Fayafayen bidiyo sun nuna yadda magoya bayan jam'iyyar suka fara taruwa a wani makekin filin ajiye motoci da ke kusa da kotun ƙoli yayin da suka fara maci a sassan birnin Accra. Masu zanga-zangar sun ce dakatar da babban alƙali wato alƙaliyar ya ci karo da kundin tsarin mulkin ƙasar, kuma hakan zai buɗe ƙofar siyasantar da al'amuran shari'a. Shugaban Togo Faure Gnassingbé ya sha rantsuwar kama aiki a matsayin shugaban majalisar ministoci, matakin da ake ganin ka iya share masa hanyar zama shugaban ƙasar har ƙarshen rayuwarsa. A bara ne dai aka samar da majalisar ministoci a ƙasar bayan yi wa kundin tsarin mulkin ƙasa kwaskwarima, abin da ke zama wani babban sauyi a siyasance. Ƙarƙashin sabuwar dokar yanzu majalisar ministoci ce za ta riƙa zaɓen shugaban ƙasa da zai shafe shekaru 4 yana jagorantar ƙasar. Sai dai wani abu mai kama da wasan kwaikwayo shine yadda kaso mafi yawa na ministocin 'yan majalisar Gnassingbé ne, don haka ake ganin zai yi wuya su ƙi zaɓen sa. Wata kotu a Tunusiya ta yanke wa tsohon firaministan ƙasar Ali Laradi hukuncin ɗaurin shekaru 34 a gidan yari sakamakon kama shi da hannu a taimakawa mayaƙan Siriya, zargin da jam'iyyar adawa wato ta musanta. Da ke mayar da wato jawabi a gaban kotun da za a yanke masa hukuncin, ya ce bai taɓa taimakawa 'yan ta'adda ta kusa ko ta nesa ko kuma taimaka musu kai ko ma zama ɗan ba ruwana ba. Ba shakka yana cikin masu rajin ganin an daƙile ta'addanci, a cewarsa. Tun shekarar 2020 Layade ke tsare a hannun jami'an tsaro, kuma ya riƙe muƙamin firaministan ƙasar a tsakanin shekarun 2013 zuwa 2014. Wannan hukuncin na zaman wani babban koma baya ga jam'iyyar Ennahda da ke da adawa da shugaba Kais Sa'id. To Iran ta musanta zargin hannu a harin da mayaƙan Hutu suka kai kan wani yanki na Isra'ila, tana mai kwatanta zargin da farfaganda da kuma yunƙurin ɓata suna. Da yake watsi da harin, mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Ismail Baghaei ya ce mayaƙan na Huti sun kai harin ne bisa raɗin kansu ba tare da sa hannunta ba. Sanarwar ta kuma ci gaba da cewa kishin al'ummar Falastinawa da ke Gaza waɗanda ba su ji ba ba su gani bai sanya mayaƙan kai hari don nuna goyon bayan su. Bayanai sun ce harin da ya sauka a filin jirgin Ben Gurion ya yi sanadin hana jirage tashi na tsawon wani lokaci, abin da ke zuwa gab da zaman majalisar ministocin ƙasar don duba yiwuwar faɗaɗa yaƙin Gaza. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce abu ne mai yiwuwa ya shiga yarjejeniyar tsagaita wuta a yaƙin sama da shekaru 3 da ƙasashen biyu ke gwabzawa, yana mai kira ga manyan ƙawayen Rasha da su ci gaba da matsa mata lamba don ta fara shirin kulla yarjejeniyar. Yayin da yake jawabi a taron Prague tare da shugaban jamhuriyar Czech Peter Pavel, ya ce matakar duniya tana son ganin kawo ƙarshen yaƙin, ya zama wajibi a karawar Rasha matsin lamba. Kalaman da shugaban na zuwa ne a daidai lokacin da takwaransa na Rasha Vladimir Putin ke cewa ya kammala duk wani shiri na ƙarasa murƙushe Ukraine a yaƙin da ake yi. A cewar sa, yaƙin na tafiyar wa Rasha yadda take so, don haka akwai alamun ba sai ya yi amfani da makamin nukiliya ba. Ƙungiyar matuƙa jiragen ƙasa da sauran ma'aikata a Faransa ta shiga yajin aikin kwanaki 6 a ƙoƙarinsu na nuna takaicinsu game da rashin kyawun albashi da kuma rashin ingancin yanayin aiki. Baya ga batun inganta albashi, ma'aikatan na kuma ƙorafi kan wata sabuwar manhaja da aka tilasta masa amfani da ita wadda ke rikita tsarin aiki a ko da yaushe. Sai dai kuma hukumar da ke kula da sufurin jiragen ƙasan ta ɗauki alkawarin tsara jadawalin aikin na tsawon watanni 6 a jere, matakin da ma'aikatan suka yi watsi da shi.
Tare da jaddada matsayarsu na neman tsarin jadawalin aikin a mako-mako. Da fatan ana jin daɗin yadda labaran da rahotannin ke tafiya. Taken labarin tattalin arziki da kasuwanci ga Ahmad Abba ya shigo.
Sannan ki da ƙoƙari, Rukayya. To, fadar shugaban Najeriya ce ta mayar da martani ga shugaban Babban Bankin Afirka Akinwumi Adesina kan zargin da ya yi cewa tattalin arzikin Najeriya ya yi muni fiye da shekaru 64 da suka gabata.
Faɗan na cikin gida ne kenan.
To Adesina, wanda tsohon ministan ayyukan noma ne a Najeriya, ya ce GDP Najeriya a halin yanzu na da dala 824 ne, wanda 'yan Najeriya sun fi shiga mummunan yanayin tattalin arziki fiye da lokacin samun 'yancin kai a shekarun 1960, lokacin da ma'aunin tattalin arzikin yake dala 1847. To sai dai fa a martanin da mai taimakawa shugaban Najeriya kan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga ya ce jami'in ya fara magana irin na 'yan adawar siyasa, yana mai cewa GDP ba shine kaɗai hanyar tantance ko 'yan Najeriya na cikin yanayi fiye da baya ba.
To amma wataƙila ai sai 'yan Najeriya su goyi bayan Akinwumi Adesina ganin abin da yake faruwa a
ƙasa. Haka ne. To shugaban rukunin kamfanonin Dangote, wato attajirin Afirka Alhaji Aliko Dangote, ya ce har yanzu fa yana fafutar ganin ya ceto matatar mansa da ya gina da dala biliyan 20, domin kuwa har yanzu bai gama yaƙin zagon ƙasa da ake shirya masa ba na ganin bayar wannan matata ga waɗanda yake kira har yanzu akwai cabals da yake ci gaba da fafatawa da su. To Dangote, wanda ya bayyana haka yayin wani taron zuba jari a Lagos ranar Juma'a, ya ce masu amfana da shigo da tataccen mai daga waje na ci gaba da yi wa matatar da ke tace ganga 660,000 na ɗanyen mai kowane rana a zagon ƙasa. Amma fa ya ce ba zai ba da kai bori ya hau ba, zai yi duk mai yiwuwa wajen ganin samun nasara akan waɗannan mutane da ya ce suna amfana da tallafin mai da aka ce an janye. Za a ɗauki ɗanyen man Najeriya a fitar da shi waje, a je a tace, a sake fitowa. Waɗannan ya ce suna nan suna shirya makarkashiya don ganin cewa wannan matatar bata.
Ai abin takaicin shine ka san idan aka ce giwaye bi suna faɗa, wato saboda haka wannan rikicin nasa akan talakan Najeriya
zai kare. Allah dai ya kyauta.
Amin.
To sama da ma'aikatan hukumar ayyukan noma ta Amurka 15,000 sun amince da ta yin shugaban ƙasar na karɓan kuɗin sallama tare da rungumar ƙaddara kan zuwa ritayan dole. Gwamnatin shugaba Donald Trump da ta baiwa ma'aikatan tarayya albashi na watanni da dama idan suka zaɓi barin ayyukansu a wani ɓangare na ƙoƙarinsa da abokinsa mashakin attajirin nan Elon Musk suke yi na rage yawan ma'aikatan gwamnatin tarayya. To a wani labarin kuma, Rukayya, shi shugaban na Amurka Donald Trump ya shirya sanya harajin kashi 100% kan kamfanoni da ke shirya fina-finan ƙasashen waje. A wani ƙoƙari na kare masana'antar shirya fina-finan Amurka ta Hollywood da ya ce na fuskantar barazanar rukushewa cikin sauri, wanda ya ce hakan barazana ce ga tsaron har ma da tsaron Amurka.
Ahmad Abba, muna
Madalla.
RFI.
To madalla, sassa da dama na jihar Kaduna a tarayyar Najeriya na fama da matsanancin rashin ruwa domin amfanin yau da kullum. Wannan kuwa sakamakon matsalar rashin wutar lantarki da jihar ke fuskanta. Wakilinmu Aminu Sani Sado ya zagaya domin ganewa idansa girman wannan matsala, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
To a nan ina wajen wani wuri da ake sai da ruwa a garin Maraban Jos, kuma sun tada janareta samar da ruwa sakamakon rashin wuta da ake fama da shi. Kuma a kusa da ni yanzu haka ma na ga wata baba tana ta ƙoƙarin ta samu ruwa. Baba, za mu so mu san cikakken suna.
Sunana Zainab.
Tun yaushe kike nan wajen sayan ruwan nan?
Tun da asuba nake tsaye a nan wurin. Kuma muna siyan bokiti ɗaya 200 ne. Sai yanzu na samu bokiti ɗaya ma. Wallahi muna shan wuya sosai.
Daga garin Maraban Jos da ke cikin ƙaramar hukumar Igabi, su ma al'umma unguwar Barnawa da ke cikin ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu na fama da irin wannan matsala ta rashin ruwa.
Sunana Mansur Karofi. To tun da aka fara samun matsalan wuta, muna da matsalar ruwa sosai.
Tun da dai yanzu akwai sola, muna neman gwamnati ko masu hannu da shuni su taimaka su shigo mana bannanan, su kawo mana taimako, tallafa mana na wannan maganan sola din a wurare ko da akalla guda bakwai nan, insha Allah za a samu raguwar wannan matsalar rashin ruwan insha Allah.
Sunana Aina'u mai gurasa a Barnawa. Mu dai ɗiban ruwan nan gaskiya muna wahala. Tunda in muka tashi tun asuba mun dinga yawo kenan. Wallahi cikin dare ma aka kawo wuta ba ma iya bacci. Gashi an bar mu a wahala, duk rijiyoyi sun ne.
Yaushe rabonku da ruwan famfo na gwamnati?
Kai, gaskiya ni ba zan iya faɗan lokacin ba.
A yankin Kwaru Badarawa kuwa da ke cikin ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa, matsalar rashin ruwan mata fi kamari kamar yadda wani mazaunin yankin ya shaida mani.
Sunana Yusuf Jafar. Ruwan famfo ba mu da shi ko koko kaɗan. Misali da zan baka kyakkyawa akan haka shine kaman lokacin azumi, tun ƙarfe 2n dare, 3n dare haka an ka shigo unguwa zaka tadda mutane sun yi cincirindo, mata da maza, kai ka ɗauka wata kasuwa ce aka zo ci. Da al'ummar da ya zama na bata da ruwa, to rayuwa zai mata wahala ƙwarai da gaske.
Sai dai a nata ɓangaren, ma'aikatar ruwa ta jihar Kaduna ta tabbatar da cewa tana samar da ruwa ga al'ummar jihar, sai dai akwai wasu matsaloli da suke sa ruwan baya zuwa wasu unguwanni. James Giwa ɗaya ne daga cikin ma'aikatan da ya yi mini ƙarin bayani.
Za ka ga ɓata gari sun shiga sun yi vandalizing ɗin kayan, za ka ga pipe da sunan sun faffashe, kuma ruwa ɗin ma'aikatan ruwa tana tura ruwan, sai ka ga ruwan ga nan tana zubarwa a kan hanyoyi. Sai amfani da ruwan ne ba su gyara pipe pipe ɗinsu. To wani lokaci ga shi ne yana sa su ba za su samu ruwa ba. Yanayin da ake samun ruwa ma a jihar Kaduna ai ya karu fiye da gwamnatin baya.
Shi kuwa wani mai sana'ar sayar da ruwa da aka fi sani da ɗan garuwa ya bayyana irin ƙalubalen da suke fuskanta sakamakon rashin wutar lantarki da ake fama da ita a jihar Kaduna.
Na baban gida.
Nawa kuke sai da ruwa in kun kai su gida, kuma nawa kuke saya nan?
Mun ka zo nan muna saya 400 ne, sai mu kai su gida 1,500 ne.
Na yi ƙoƙarin jin ta bakin Abdulaziz mai magana da yawun kamfanin wutar lantarki na KEDCO da ke da alhakin ba da wuta a jihar don jin musabbabin rashin wuta, amma lamarin ya citara. Sai dai ya turo mani da saƙon katta kwana cewa babu wata matsala, ana raba wutar ce yadda ta zo. Aminu Sani Sado, Kaduna, RFI Hausa.
Tuma da yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Ranar 3 ga watan Mayu ita ce ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware a matsayin ranar 'yancin 'yan jarida ta duniya don wayar da kan jama'a kan mahimmancin 'yancin 'yan jarida tare da tunatar da gwamnatoci aikinsu na mutuntawa da kuma tabbatar da 'yancin faɗin albarkacin baki da ke kunshe a ƙarƙashin shashi na 19 na yarjejeniyar kare haƙƙin bil'adama ta shekarar 1948. A wannan shekara taken ranar ita ce samar da rahotanni cikin ƙwarin gwiwa a sabuwar duniya tare da tsarin ƙirƙirar fasahar AI ga 'yancin 'yan jaridu da aikin samar da labarai. Shirin na yau ya dubi tsarin wannan ƙirƙira ta fasahar AI wurin sauƙaƙa aiki ga 'yan jarida mata tare da hanyoyin da za a ƙara bunƙasa amfani da ita ta hanyar da ta dace domin cimma nasara, saɓanin gargaɗin da ake yi kan yadda amfani da ita ba bisa ƙa'ida ba zai iya haifar da naƙasu a aikin jarida. Bakinmu a yau sun haɗa da Maryam Faruk, 'yar jarida da ke amfani da wannan fasaha, sai kuma Salahuddin Muhammad, ƙwararre kuma mai horar da 'yan jarida akan yadda za su yi amfani da fasahar ta AI. Amma kafin nan ga rahoton wakilinmu na Abuja, Ismail Karatu Abdullahi.
Rayuwata.
Mata 'yan jarida, musamman masu aure, na daga cikin waɗanda suka fi rungumar wannan fasahar duba da irin tarin damar da ta zo da su na sauƙaƙa aiki cikin ƙanƙanin lokaci. Sadiqa Umar Mai Malari ɗaya ce daga cikin 'yan jarida mata da ke amfani da fasahar, inda ta bayyana mana hanyar da ta fi taimaka mata.
Ƙirƙirarriyar fasaha ta AI ta matuƙar sauƙaƙa musamman a ayyukanmu na jarida, kamar fassara haka. Akwai wani labari wanda ya zo maka haka da sarƙaƙiya wanda kana sawa zai fassara maka, sai dai kawai ka ɗan yi gyare-gyare da kuma 'yan abubuwan da ba za a rasa ba.
Ita ma Husaina Hassan ga abin da ta ce.
Musamman idan aka zo fannin labarai, akwai kalmomin da mutum bai san ta ya zai fassara su ba. In a da ne zaka ga sai ya tafi dictionary yana bincike. To dalilin wannan AI din abin ya sauƙaƙa.
Ita kuwa Hannatu Suleiman Abba shawara ta bayar ga 'yan uwanta 'yan jarida mata.
AI ya zo kenan a aikin jarida ya zauna, sai dai kawai mu 'yan jarida mu san yadda za mu yi wajen ganin mun yi aiki ko kuma mun koyi aikinsa fiye da yadda Ke tunani ba wai 100% mu dogara da shi ba, amma mu je mu san hanyoyi da dabaru da ya kamata mu bi wajen ganin mun sami ilimi daidai da shi wanda bai ci karo da aikinmu ba.
Barazanar ƙwace aiki da kuma daƙile zurfafa tunani na ɗan adam na daga cikin matsalolin da ake fargabar fasaha za ta iya haifarwa zuwa gaba. Dangane da haka na tuntuɓi Zubairu Ibrahim, ɗan Najeriya da ke aiki da wani kamfanin fasaha a Ingila, kuma ga abin da ya ce.
Gaskiya dai dogaro da fasahar ƙirƙirarriyar basira ta AI gaba ɗaya a aikin jarida na iya haifar da matsaloli, amma cikin hikima, horo da ƙwarewa na bil'adama a sarrafa na'ura, za mu iya amfani da shi wannan fasaha domin inganta aikin jarida, domin shi wannan zuwa yayi ya tallafe mu, ya taimake mu, ba fa zuwa yayi ya maye gurbin mun ba.
An yi kira ga mahukunta da su samar da hanyoyin horar da ma'aikata, musamman ma 'yan jarida, domin koyar da su hanyoyin da za su sarrafa fasahar yadda ya dace.
RFI.
An gaida Ismail Karatu Abdullahi da wannan rahoto. Yanzu kuma sai tattaunawa wakilin namu da Maryam Faruk, 'yar jarida da ke amfani da fasahar AI.
A gaskiya fasahar AI abu ne wanda ni a gani na zai taimaka mana, musamman mu mata 'yan jarida, saboda in ka lura da yanda AI din yake, kila mace tana da wani uzuri da take son ta yi kuma ga aiki ya haɗu mata, to tana iya tsarawa AI zai mata kaza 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 nake so kai min. Misali kila report ne, AI ina da report akan abu kaza, ina son ka rubuta min script, zai iya rubutawa, zai iya karantawa, zaka sa voice, zan sa voice, zai yi irin voice ɗin nan nawa. So kaga abu ne wanda akalla zai taimaka sosai kuma zai kawo mana sauƙi, musamman mu mata a ɓangaren watan aikin mu.
Kina amfani da fasahar AI wurin takaita bata lokaci wurin aiki, musamman wurin fita neman bayanai?
Ko ni ban cika wai in fita in je in nemo rahoto ko in je neman bayani kamar yadda ka ce a tashi kafa da kafa a tafi neman bayani a wurare. Yanzu most abin da aka fi, ko in ce ni ma nake yi, shine zan tambayi AI. In na tambayi AI na samu amsar tambayar, sannan sai in yi amfani da damar in san su waye zan tuntuɓa kawai, ko da ta waya ne, su bani ɗan ƙarin bayani akan abin da shi AI ɗin ya bani.
Wasu na ganin ci gaba da dogaro da wannan fasahar zai iya kawo dakushewar samar da sahihan labarai. Kina ganin haka ne?
Ni a nawa fahimta ya zo ne ya taimaka mana. So in har ya zama na cewa mun koya, ko in ce mun fahimci yaya za mu yi amfani da shi. Shi wannan fasahar kirkira na AI ɗin fa ba wai ya zo ya karɓi ragamar ayyukan da ake yi ba ne ko ya dakushe ayyukan da mu mutane ke, a'a, shi fa ba shi ke ba mu umarni ba, ka fahimci wannan, mu ne muke ba shi umarni a matsayin mu na masu amfani da shi. To kaga kamar shi bawon mu ne, tunda shi yana karɓan umarni ne daga gare mu. To babu ta inda zai dakushe ko ya sa aikin mu ya zama kila wasu sun zama outdated. A'a, kawai wani abu ɗaya ne, tunda ya zo sai mu ƙoƙarin yaya za mu yi mu sarrafa shi, yaya za mu yi mu tafi tare da zamanin da ya zo.
Da haka za mu je ga tattaunawar shirin rayuwata da Salahuddin Muhammad, kwararre kuma mai horar da 'yan jarida kan yadda za su yi amfani da fasahar AI.
Gaskiya tasiri da alfanu na AI a cikin jarida abu ne wanda ba zai misaltu ba. AI zai iya tallafa ma 'yan jarida wajen takaita lokutan da suke ɓatawa domin kawo labarai. AI kuma abu ne wanda 'yan jarida za su iya amfani da shi wajen tabbatar da sahihancin labarin da suke kawowa.
To amma wasu na ganin ƙirƙirarriyar fasahar ta zo ne domin haifar da naƙasu a fannonin ayyuka da dama, ciki har da aikin jarida. Ya abin yake?
AI zai iya kawo naƙasu tabbas, amma idan aka yi amfani da shi ta hanyar da bai dace ba. Amma a maganan gaskiya, kamar yadda ka faɗa, AI zai tallafa ma 'yan jarida ne ma wajen kawo sahihin labari, ba ma kawo labarin da baya nan a nan ba. Sai dai kuma samun ilimin sa yana da amfani, tunda yanzu ne muke first evolution na shi wannan AI ɗin, saboda haka za a iya samun kurakurai a wasu wajajen.
Kana ganin 'yan jarida, musamman ma mata, na amfani da wannan ƙirƙirarriyar fasahar ta hanyar da ta dace, ko har yanzu suna buƙata a ƙara horar da su?
Suna da buƙatan horaswa na musamman a fannin AI, kuma musamman kamar yadda ka yi magana akan mata. An san su da rauni ta wani fannin, za su iya amfani da AI in suna da kyakkyawan iliminsa wajen sauƙaƙa ma kansu ayyukan ta yadda.
Da bai zama lallai sai sun tashi sun je a wajen da bayi da tabbas ba.
Daga ƙarshe, wani kira za ka yi ga mahukunta da ma 'yan jarida?
Idan mahukunta ba su yi ƙoƙari wajen ganin cewa sun tallafa wajen horas da mutane wannan sabuwar fasahan ba, zai kasance an bar mutane a baya. Wanda kuma gaskiya a wannan lokacin ba ma so ya kasance an bar 'yan jarida a baya a fannin amfani da AI. Su kuma 'yan jaridan yana da kyau su san da cewa akwai misconceptions da yawa cewa AI zai ƙwace maka aiki, a an kana amfani da AI baka da ƙwaƙwalwa. Irin waɗannan abubuwan su cire a ransu, su ajiye a gefe, su fahimci cewa AI ya zo domin tallafawa ne, kuma AI ya zo ya zauna ne.
Salahuddin Muhammad kenan, ƙwararre kuma mai horar da 'yan jarida akan yadda za su yi amfani da fasahar AI.